Ana da suka tura abubuwa da za a
To, ku saurara saboda
Jama'a da ku shiru.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam, abin da ake tambayar mu abu guda ne, mu yi da'a. Kuna ji, mu yi da'a, mu saurara. Manya suna magana, ba a magana. Kowa ya ba.
Sai godiya kuma saboda kamar cikin kalmomin da wanda ya fara magana da shi, wato mutanen ƙasar Nijar ba mutane ba ne masu fitina. Dan a jiya ma muna magana da Prime Minister, cikin kalamomin shi ya yi godiya cewa mutumin Nijar mutum ne wanda yake baya da tashin hankali. To amma ku kanku kun sani suna da matsaloli da yawa. Su waɗannan matsalolin shi ne kamar canjin su da ya faɗi, suna fuskantar tashin hankali tsakaninsu. To kenan za a nema a ce wane ne yake da laifi. Irin wannan abu in maja-maja ta tashi, to dama baki ake nema a ɗora ma laifi. Sai ya zamanto a yanzu maganganun da kuka yi, abu ɗaya ne na riƙe, shi ne cewa da yawa daga cikin ku suna so su koma gida. A bisa haka za mu yi nazari mu ga abin da ya cancanta a yi, mu san hanyar da za a bi a sauƙaƙe komawa gida. Kuma a yadda suka kwatanta mana, da yawa ba su da takardu, kuma haka ɗin ne. Na ɗauki.
Ko gare ku dan Allah, kamar irin wanga jirgi na OIM da ake samun shi, muna roƙo ga gwamnatin mu ta Nijar, inda hali mu samu wani jirgi wanda duka mutanen suna da sassan kansu a ambassade. In an samu wannan jirgi, mu ƙara a ƙara a samu a kwashe mana mutanen, saboda ana son tafiya gida, hali ne babu kuɗi sun yi, jirgi ya yi yawa, mutum yana son tafiya, kana da mace, mace tana ɗa biyu, ɗa uku, ɗa huɗu, ɗa biyar, kuma billet ya yi tsada, kai kuma baka son, baka da halin tafiya. Kuma rayuwa ta Libya duka ta yi tsada, loyer tsada, abinci tsada. Mu yanzu Nijar ma har mun jin daɗi, saboda mu yanzu Nijar ba mu da yunwa. Alhamdulillah. Uwayen mu kullum shinkafa suke dafawa.
Wa za a yi magana?
Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kare shugabanninmu na CNSP da AES gaba ɗaya daga sharrin masu sharri, Allah ya da Allah ya sa ƙasashen mu ci gaba. Shi za mu ci gaba da ba da bayani na al'umma, wanda shi ne saƙo wanda mutane suke kuka da shi a cikin ƙasar nan, a gurguje za mu ba da shi insha Allah. Magana ta farko ita ce wanda al'umma suke so kowane lokaci suke kokawa a cikin halin da suke a yanzu a ƙasar Libya. Cuta ta kai bango. Matasa da tsawon lokaci suna son su koma gida. Babu hanya, ba wai sai an kore su ba. Da kansu suke son su kama hanya su fita, babu hanya. Inuwa zafi ya a nan babu hanyar da za su fita ma su kai Sabha. In sun hita babu laissez-passer. A kama a rufe, a je a sayar 5,000, dubu nawa. In sun hita daga wannan wurin kuma, in suka shiga cikin région kin na Sabaha kuma, can ma a kame, abin da an koma kasuwanci, sai dai abin da Allah ya yi. Hanyar mutum sai wanda Allah ba. Kundin bala suke yi haka suna hita. Yanzu kuma gashi lokacin noma ya zo. An shiga cikin wani hali wanda an ce ba a son baƙi a cikin ƙasar nan. Kafin ma yanzu mutane suna son su hita saboda ƙasar sai godiya. Kenan yanzu laissez-passer ba ta samuwa saboda babu hanya, an rufe hanya. Hanya ina ne wajen yankin Sabaha, frontière kin babu wurin hita. Wanda mutane suke yi a hankali a hankali suna hita, wanda dole suna buƙatar haka. Kenan muna son don wanda wannan da kuka yi dama ce wadda mutane za su yi alfahari da ita, a samu sauƙi. A misali kuma suna bakin ƙoƙarinsu. Kowane lokaci in mun zo mun gaya musu, ma suna zuwa su kai musu koken, abun ne bai samu ba. Ba abun da matasa suke so a yau, halin na yau, a ce daga nan Tripoli duk wanda ya tashi ya shiga bis daga nan har Sabaha, salamu alaikum, baya da matsala. Ya sauka daga Sabaha zuwa Nijar, hanya tana buɗe da kuɗaɗensu da komi za su tsaya, ba wasu an yi musu wani jirgi ba ko wani, a'a. Hanyar kawai ta samu, in aka samu mana wannan hanya ta fita, an yi mana komi. Saboda wannan ka'idodin da suke son a suka gitta mana a nan, sai mun yi su na zaman ƙasa. Kawai kula da hali ne, abin da bai yiwuwa ne.
Séjour ba su ba su daga Nijar. Ba yadda za a yi in ka zo neman visa na ƙasa, gara ma ka je neman visa Amerika da ka ce za ka neman visa Libya. Ƙa'idodin da suke cikin matasan nan in suna da su kowa gida zai zauna. Tunda yanzu in ka ce za ka neman visa Libya, aƙalla nan sai ka je ka nemi ɗan ƙasa ka ba shi kuɗi abin da ya kai zuwa dubu za su kai har kusan 10 séjour kafin ka shigo ne kenan ba kowa ke da su ba. Waɗansu aikin watan baya wuce 900,000, mil kenan. Ina ne za ka fito wannan kuɗaɗen? Visa wuya, iƙama wuya. Iƙama ma yanzu nan wurin da kuke ganin duk wanda kuke ganin yana walƙiya nan wurin, da wuya ka samu mutum ɗaya wanda yake da yau gashi yana da ita. In ka mutu ma ba ka samu. Ƙa'idodin da ke gare ta suna da wuya. Ba a samu kenan abin da muke so taimako na matasa su samu a buɗe musu hanya. Alaƙar da ke tsakaninmu da wannan ƙasashen su taimaka su haƙuri mutanenmu a bar su su fita da kansu su tafiyar su. Ba sai an biro musu ba cikin gidaje da dare ko da wani lokacin masu iyali da yara da waye an hiddo su, ba su ma san ina za su tafiya ba. Ka gani su da dare mutane suna hitawa suna kuka ana taimaka ina za su tafiya, ba san wani za su tafiya. A gida haya ma yanzu a cikin halin da ake nan yanzu za a baka gida sai kana da fasfot, kana da abun da kana da séjour. Kashi 99 har da rabi wanda muke zaune a nan ƙasa ba su da wannan saboda ba a samu. Kuma hanya guda ce da an samu wannan tiket. Shi ne kukan da muka kawo na farko wanda mutanen mu suke mace da shi suke buƙatar su ga cewa lalle lalle sun samu hanya ta wannan fannin sun.
Hawa yanar gizo suna zage-zage. Wannan in Allah ya sa za su shiryu, ‘yan uwanmu ne, Allah shirye su.
Amin ya rabbal alamin.
Ko kuma Allah bai nuhe su ba da shiri, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Kar ku yarda a sa ku wata hanya daban. Wannan haɗin kan wannan shi ne zai hudda mu. Kuma a yanzu tafiyar nan da aka ɗauko ta fa, babu ja da baya.
Ko a mutu ko a rayu. Allah ƙara lafiya.
Kuma ba wani dogon bayani ba zan yi, sai in ƙara ba ku haƙuri, ku kiyaye dokokin ƙasa. Kuma kamar yadda na gaya muku, abin da ya cancanta mu yi daidai gwargwado za mu yi shi. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya muku albarka, kuma ku ci gaba da addu'a wannan ƙasa tamu, Allah kare ta. Kokuwa ba ta ƙare ba, yanzu ne ma ake yin ta.
100% muna baya gare ku.
Amma bayan wannan maja-maja, wallahi akwai sakamako. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. In Allah ya yarda, wallahi ƙasar mu sai ta ba da mamaki.
Mun gani ma a ƙasa. Mun gani ma a ƙasa.
To, wallahi ba zan yi wani dogon bayani, sai in ƙara muku godiya wannan zawa da kuka yi. Kuma muna da magana da su yanzu, za mu ƙara ci gaba da shi, kuma za ku gani insha Allah yadda za a yi, yadda za su mutunta ku. Ban ce ba za a tashi gobe da safe kawai kowa ya ga ya samu abin. Amma za mu ƙoƙarta kuma muna magana da su. In abu aka bai yi ba, ku riƙa gaya mana. Za mu sake magana da su. Kuma kamar yadda na gaya muku, abin da ya cancanta mu yi daidai gwargwado za mu yi shi. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya muku albarka, kuma ku ci gaba da addu'a wannan ƙasa tamu, Allah kare ta. Kokuwa ba ta ƙare ba, yanzu ne ma ake yin ta. Amma bayan wannan maja-maja, wallahi akwai sakamako. Insha Allah. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. In Allah ya yarda, wallahi ƙasar mu sai ta ba da mamaki.
Mun gani ma a ƙasa. Mun gani ma a ƙasa.
Wallahi ba zan yi wani dogon bayani, sai in ƙara muku godiya wannan zawa da kuka yi. Kuma muna da magana da su yanzu, za mu ƙara ci gaba da shi, kuma za ku gani insha Allah yadda za a yi, yadda za su mutunta ku. Ban ce ba za a tashi gobe da safe kawai kowa ya ga ya samu abu. Amma za mu ƙoƙarta kuma muna magana da su. In abu aka bai yi ba, ku riƙa gaya mana. To sai a samu ku mana addu'a. Allah kawo mana lafiya da zama lafiya, da kwanciyar hankali. Allah haɗa kawunan ƙasar. Yanzu akwai wani almajiri a kan da wata malam sai ka mana addu'a.
Sai Baba Tiani.
Waɗanda 'yan uwanmu da ake kamawa, ambassadeur ya gaya mana ƙoƙarin da ake yi da shi da wanda suke aiki da su a nan suna zaune dare da rana. Yau da safe akwai wani musamman da ya kawo mana ziyara na nan ne. Ya ce zai kawo ƙoƙarin shi in abu ya samu da haɗin kan ambassadeur da wanda suke aiki da shi a samu aje mutane wanda ba su yi komai ba a fidda su daga ciki. Mu ma ba za mu yarda ba a ce mutum bai komai ba kawai dan yana zaune haka yana a ɗauki a sa shi gidan kaso. To amma ku kiyaye dokokin ƙasa. Kada shiga hanyar da zai kawo mutane su ɗauke ku a kai a je a sa gidan kaso. Wannan in aka yi wannan kuma mutum shi ya jawo maka shi. Gaskiya ba za mu manta ba da su. Mun gode.
Muna godiya.
الحمد لله رب العالمين.